الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Hiwarin Hadi'in ma'a Doktor Al-Qazwini Ash-Shi'i Al-Isni Ashari, wallafar Doktor Ahmad Sa'ad Hamdan Al-Ghamidi rahmatullahi alai. Za mu ci gaba da daga inda muka tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ci gaba da mu kamar yadda muka ce tattaunawa ce da ta gudana tsakanin ɓangaren Ahlus Sunnati wal Jama'a musulmai da kuma ɓangaren masu bin addinin Shi'a masu limamai 12. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muka ce tattaunawa ta gudana tsakaninsu, tsakanin shi Abu Mahadi a Doktor Al-Qazwini a Shi'i Al-Isni Ashari, malami ne a ƙasar Iran ta 'yan Shi'a, da kuma shi a Doktor Ahmad Sa'ad Hamdan Al-Ghamidi rahmatullahi alai, wanda shi kuma ɗan ƙasar Saudiya ne, mai bin addinin Musulunci, mai bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Tambaya maka tattaunawa ce, za mu ci gaba da biya wannan tattaunawa tsakanin mu biyo abin da 'yan Shi'a suka faɗa, mu biya kuma amsar da aka ba su. Yake cewa min ma yu'safu lahu jiddan, cikin abin da ke ba shi mamaki ko abin da ke ganin kaico a kansa ko abin da ke ganin me yasa haka, annana lam najid fil al-mukattibat al-khassah wal amati li ikhwanina as-sunnah shay'an ya'ba bihi kutub al-imama. Wai ba a samu cikin littattafai ko rubutuka na Ahlus Sunna wanda ke ɗauko maganganu ko littattafai na 'yan Shi'a masu bin addinin imamai. Ya ce inna kutubakum ala qismain, lallai littattafan ku akan tsari biyu suke. Tsari na farko, ƙasamin kullu ruwayatin wa athar, dukkanin ruwayoyin ku asar ne. Wa hadha al-qasam inda ma yatla alaihi sunniyun, so tari waɗannan kuma asar ɗin idan wani Ahlus Sunna ya tsinkaye a kansu, la yara fihi atharan ilmiyan tastahaqqu al-ihtimam, ba zai ga wani abu na fa'ida na ilimi ba wanda zai amfanuwa da shi. Fa hiya ashbahu ma takunu bil asatir, so da yawa za mu iya cewa suna kama da tatsuniya. Arjul ma'azara fa hadha bayanan lil haqiqatu la ghayr. Amma a mun abubuwa da aka ce tatsuniya, saboda gaba ɗaya abin da yake cikin addinin nasu yawanci tatsuniya ce. Amma ya ce amma akwai hannun tattaunawa ce, ba ka so ka ɓatawa abokin tattaunawa ka rai ba. Amma ya ce magana ta gaskiya ba ƙarya ba, shine mafi yawan abin da ke cikin addinin shi a tatsuniya ne. Wali hadha lam ya'rifa ihtimama, saboda haka ba Ahlus Sunna ba su ba su wani muhimmanci ba. Idafatan ila kasrat riwayat al-gharibati wal ta'inatu allati tasalsalat ila hadhihi al-kutub, saboda abubuwa na wannan bayan wannan waɗanda suke zuwa ga gariban abubuwa da ba a san da su ba, ko kuma ga baki ɗaya zagi ko cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko zagin sahabbai, ko cin mutuncin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kawai a cikin wannan tafi. Wallati ta'ayyuduha al-fitr salima, kuma abubuwan da ke cikin wannan littafi na addinin Shi'a yawanci hankali mai kyau baya kan wannan abubuwa. Fama hiya al-qa'idatu al-marjuwa min iqtina'i hadhihi al-kutub. Idan kana so ka gane haka, to ka bibi yadda ake amsar ruwaya a wajen su 'yan Shi'a, kamar yadda muka bayani a darasin da ya gabata. Kuma dalili na biyu ko kuma kasami na biyu game da abin da ke cikin littafin 'yan Shi'a, al-kutubul mutaakhiratul mutasannifa fi masail mukhtalif fiha, littattafan da aka rubuta a yanzu a wannan zamani namu, yawanci an sun ba da amsa akan wasu abubuwa da Ahlus Sunna wal Jama'a musulmai kenan suke tuhumar su akan shi. Bal jullu mafiya, mafi yawancin ma abin da suka rubuta yana kan wannan abubuwan da ake da saɓani a kai ne. In lam takun kullu mafiya, idan bai kasance dukkan abin da ke cikin wannan abun ba. To kuma a cikin su menene? Hadisatun min kutubus sunna, kuma hadisai ne dai daga cikin littafan Ahlus Sunna suke kawowa.
Bisarfin nazar an da'afuha aw nakaratiha, sai su canja su daga yadda suke, ko kuma su juya al'amarin. Idan an ce, idan misali Ahlus sunna kamar lokaci suna da hadisi sahihi, suna da hadisi hasani, suna da hadisi da'ifi, suna da hadisi maudu'i. Hadisi maudu'i da hadisi da'ifi ba a amfani da su. To su kuma sai su je su ɗauko an can hadisai da'ifai ko hadisai maudu'ai, sai su zo ce muku ai a cikin littafin ku an ce kaza. Kaga wannan rashin adalci ne tsantsa. فلماذا إذن يصرح على مثل هذه الكتب واستدلالات ومعظمة من كتب السنة؟ To dan me zai sa mutum ya dinga mai da hankalin shi zuwa ga karatun littafan da suka kasance da ifai ko mawdu'ai? Ba zai ka ɓata lokacin ka ba, kana da abubuwan yi, ka shagaltu da abubuwan da suka tabbata suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza kana ashabuha a'radu anha, idan kuwa Ahlus sunna da kansu suka kyamaci waɗannan hadisai, suka ce waɗannan hadisai da ifai ne, ko suka ce waɗannan hadisai mawdu'ai ne, don me za ka ɗauko su maka ka ce musu sun ce kaza? Ai baka adalci ba. Wa tajabbahu ila kutubin ahli sunnati al-istidlal ala aqaiduha bima biha, kuma ku dinga cewa ai aqidun ahli sunna suna cike da waɗannan hadisai da ifai. Kaga babu adalci a cikin addini. Fa min babi aula an yu'radu anha ahli sunna. To kaga kenan ya kamata tabbas Ahlus sunna su kyamaci waɗannan littafai na ƴan shi'a, tunda mu a wajen mun ce wannan hadisi da ifi ne, ba za mu yi aiki da shi ba. Kuma kun kawo kun ce a mun gina aƙidar mu a kai, to dan me za mu himmantu wajen karanta waɗannan littafai bayan mu kanmu mun yi watsi da waɗannan hadisai, mun ce musu ba hadisai ba ne da ingantattu? Dalili na biyu da kuma yasa Ahlus sunna ba sa kaiwa makura ko ba sa damu da ɗauko littattafan da suke aka rubutu a cikin addinin shi'a da su shine ce nasbata in kana sihhata aqaid shi'ati inda Ahlus sunna, yadda ya kasance aqidar ɗan shi'a ta kasance a wajen Ahlus sunna. Mutum ya zo ya ce maka Abubakar da Umar da Uthman mutanen banza ne, kafirai ne, munafukai, azzalamai. Idan me ya ka dinga martaba abubuwansu, ko dan me ya ka dinga martaba maganganunsa? An gane? A to wannan shi dalilin da yasa Ahlus sunnan suke kyamatar littafan ɗan shi'a. Kuma Allah kiyaye. Falima ya tura yuhtamu bi shay'in la yura annahu ala haqqin. To dan me zaka himmantu ko kuma zaka ba wa abin da kasance kai a wajenka ba shi da muhimmanci, aqidarsa ba ta da muhimmanci, ka ba ta lokacinka akan wannan abin bayan ka san kuma ba akan gaskiya suke ba? Fa hadhihi min al-asbab allati yabdu annaha sarafat ahlu sunnati an kutub ash-shi'a. Waɗannan dalilan ko wasunsu su ne za su sanya ya kasance ahlu sunna suna kyamatar littattafan 'yan shi'a ko suna watsi da su. Wannan shine dalilin. Wala Allah ka iya samun wasu dalilan, idan ka san wani dalilin sai ka ajiye mana shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine kusan a magana ta farko da ta gudana bayan wancan tambaya da amsa da ya bashi kuma da wancan hadisai waɗanda dukkaninsu mun yi bayani da gwagwadon fahimta akan su. Assalamu alaikum wa rahmatullah.